Wani al'amari mai ban takaici ya faru, inda wata amarya a unguwar Mundasa da ke garin Keffi, jihar Nasarawa, ta haɗa kai da ƙawayenta wajen yunƙurin hallaka uwargidanta mai 'ya'ya huɗu. A cewar uwargidan da abin ya faru da ita, ta bayyana cewa sun tuɓe mata kaya har da cire mata ɗan kamfai, sannan suka dinga zuba mata ruwan zafi wanda ya lalata mata fatar jikinta ƙwarai da gaske. Wannan lamari dai ya janyo cece-kuce, inda mutane da dama ke Allah wadai da wannan aika-aika. Babban abin takaicin shi ne, idan har kin san mijin da za ki aura yana da mata kuma ba za ki iya jurewa zama da kishiya ba, to ya kamata ki haƙura da wannan auren tun farko maimakon shiga irin wannan mummunan aiki saboda kishin da ya wuce ƙima.
Za ta kashe ni, in ta kashe ni auren ta ya mutu. Ita fa ta rige ta rufe mini ƙofa, ina neman ceto, jiki ya salibe. Kaga wadda na zo nan gidanta ta gabanta, ita ce nan suka cire mini da pant ina da bireziya, fatan jikina na salibewa. Shi ne ni kuma da na ji zafi, ni kuma ta hana ni hanyar da zan fita, ni kuma sai na sa hannuna na buge ta haka, sai ta kashe ni. Dan haka yanzu ko na rige na samu sauƙi, cikin biyu ɗaya za a yi: ko ya san yadda zai da ita, ko ya raba mana gida, ko ni kuma in koma ta gun iyayena.